نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، ‘yan uwa musulmi, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 4 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda ya zo daidai da 27 ga watan 8, miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam, idan tarihi ya inganta, shekara ta 2025. Muna wa Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komai godiya, wanda cikin ikonsa da yardansa da ƙaddarawansa da hukuntawansa ya sake mana arzikin haɗuwa a wannan guri mai albarka, a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Dutsen Tanshi, Bauchi, a jihar Bauchi, Nigeria. A wannan mimbari mai albarka, mimbarin babban malami marigayi Fadilatul Sheikh Dr. Idris Abdul Aziz rahimahullah. Allah masa gafara, Allah kuma ya yafe masa kurakuransa, Ubangiji ya sa aljannar Firdausi ta zama ita ce makomarsa, tare da mu baki ɗaya, da ma kuma dukkan sauran wato iyayenmu malamai da suka riga mu gidan gaskiya, da ma waɗanda suke ba malamai ba musulmi. A daidai wannan lokaci, idan muku manta ba, muna gabatar da karatu a wannan littafi mai albarka mai suna Al-Mulakhas fi Sharhi Kitab Tauhid. Sharhi ne wanda babban malami, malamin tauhidi, malamin sunna, Ma'ali Sheikh Al-Doktor Salih bin Fauzan bin Abdullah Ali Fauzan, wato sharhi ne wanda ya yi wa wannan babban mashhurin littafi na tauhidi na babban malamin tauhidi, shine Al-Sheikh Al-Imam Al-Mujaddid Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, mai suna Kitabut Tauhid. Insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da karatu kamar yadda muka saba. Muna masu roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mana jagoranci wajen gabatar da wannan darasi mai albarka, ya sa kuma darasin ya zama hujja gare mu zuwa ga samun wato ya zama hujja gare mu, ya zama sila gare mu zuwa ga samun rahamar Allah ranar gobe kiyama. Kusan babi da za mu shiga yau shine babi na kusa da na ƙarshe. Daga wannan babi, babi na gaba mun kai littafin ƙarshe da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kenan wannan babi shine babi na kusa da ƙarshe na wannan littafi da muke karantawa. Allah ya sanya albarka cikin dukan abin da muke karantawa, da abin da muka karanta a baya, da abin da za mu karanta a nan gaba. Sabon babi za mu shiga shine babu ma ja'a fi himayatil Mustafa sallallahu alaihi wa sallama hima tauhid wa saddihi turuq ash-shirk. Wato babin abin da ya zo cikin kiyayewar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, shine al-Mustafa. Al-Mustafa ay al-Mukhtar alladhi ikhtarahu Allah tabaraka wa ta'ala, shine ma'ana al-Mustafa. Sunan waye? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wato ɗaya daga cikin sunakan sannan guda biyar. Wannan babin yana bayanin abin da ya shafi kiyayewa da annabi yake yi game da abin da ya shafi katangan tauhidi ko ganuwar tauhidi. Duk wani abin da ya shafi tauhidi, annabi sallallahu alaihi wasallama yakan ba shi kariya ta musamman. Domin dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine shugaban masu tauhidi. To annabi yana baiwa himar tauhid. Himar tauhid ɗin nan zaka iya cewa ganuwan tauhidi, zaka iya cewa katangan tauhidi, zaka iya cewa iyaka na tauhidi. To duk wani abun da yake na abun din tauhidi, annabi sallallahu alaihi wasallama yana bashi kulawa matuka, saboda in ba tauhidi ba magana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya son dukkan wata ƙofa da za a samu wadda shirka wa Allah zai shigo cikin ta. Shi yasa dukkan wani abin da ya shafi tauhidi annabi yakan bashi kulawa fiye da ko wani irin abu. Kuma annabi yakan kiyaye wannan abin fiye da dukkan wani abu wanda ka sani. Shi yasa malam ya kawo wannan babi da ke bayanin kiyayewan annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ga katangar tauhidi, wa saddihi turqa shirk, da kuma toshewan da annabi yake wa hanyoyin shirka. Duk inda annabi ya hango akwai wata ƙofar da shirka zai shigo, sai annabi ya toshe ta. Komai kankantanta, komai karancinta, matakar wannan ƙofar wato shirka zai biyo ya shigo ta cikin ta, to sai annabi ya toshe ta. Dan idan shirka ya samu a cikin al'umma, bala'i ya samu. Idan shirka ya samu cikin al'umma, to bala'in ba kaɗan ba ne. In ba ku manta ba, kwanaki mun yi darasi muka ce shirka yana yin rugu-rugu da tattalin arzikin al'ummar da aka samu shirka a cikinsu. Ai aka samu shirka cikin al'umma, to tattalin arzikin al'ummar ma yakan samu damuwa. Kenan a sanadiyyar shirka ana iya samun fari na ruwan sama. A sanadiyyar shirka ana samun rashin amfanin gona. A sanadiyyar shirka ana samun rashin zaman lafiya tsakankanin al'umma. A sanadiyyar shirka ana samun bala'u daban-daban tun a nan gidan duniya ma kafin a je a tarar da Allah gobe kiyama. Kisa shirka annabi baya yadda komai kankancin ƙofa na shirka sai annabi ya toshe ta. Kisa Allah ya gafarta wa malam, Allah ya masa rahama, Allah ya sa aljanna makomarsa. Ya tsaya tsayin daka Kan irin wannan turba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani abin da zai shigo na shirka, malam baya bari sai ya murƙushe wannan ƙofar, sai dai in Allah bai sa ya hango ƙofar ba. Amma in dai ya hango ƙofar, duk rikici, da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya toshe wannan ƙofar ba tare da ya damu da abin da zai same shi ko abin da zai faru da shi yayin toshe wannan ƙofar ba. Kuma shi ma ya iya ƙoƙarinsa wajen baya wato katangan tauhidi, ganuwan tauhidi kariya. Allah ya gafarta masa. Wadda ma a sanadiyan tauhidin ma ya fuskanci matsaloli daban-daban, ya fuskanci jarrabe-jarrabe daban-daban, har dai rayuwarsa ta kai ƙarshe akan wannan hanya. Allah ya gafarta masa. Kaga wannan koyi yayi da waye? Da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka dukkan wata hanya da ka sani ta shirka, Annabi yakan toshe ta, komai kankancin hanyar kuma komai kankancin ƙofar, sai Annabi ya toshe ta, saboda ya san in shirka ta shigo cikin al'umma ba magana. Allah ka tsare mu. Ana Abdullahi bin Shikhir, wasu karanta da an Abdullahi bin Shikhir, amma yadda yake a nan an Abdullahi bin Shikhir radiyallahu anhu qala an alaqtu fi wafdi Amir ko fi wafdi Bani Amir ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam فقلنا أنت سيدنا، فقال السيد الله تبارك وتعالى. فقلنا وأفضلنا فضلا وأعظمنا قولا؟ فقال قولوا بقولكم أو بعض قولكم ولا يستجرينكم الشيطان. رواه أبو داود بسند جيد. Wannan hadisi da kuka ji, Imam Abu Dawud ne ya rawaito hadisin da majingina mai kyau daga Abdullahi bin Shikhir radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda. Sahabi ne daga cikin sahabban Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Qala, ya ce, in talaqtu, ma'anan in talaqtu zahabtu. Kun gane? In talaqa zahaba. In taliqu ila dhillin fantalaqa ko kuma fantalaqa hatta idza zai zuwa ƙarshe. Ce in talaqtu, na tafi, fi wafdi Bani Amir, cikin tawaga. In aka ce maka wafdu, shine wani gungu na jama'a ko wani taro na jama'a ko wata tawaga ta jama'a wadda manufarsu ɗaya, suna son su cimma abu ɗaya, suna son su sami nasara akan abu ɗaya, shine ake je musu wafdu. Ya za ka yi ce maka wafdu Najran da wafdu kaza, wafdu kaza, wafdu kaza. Kamar wannan tawagar da suka zo daga Najran gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce Isa dan Allah ne. Ce musu a'a, Isa bawan Allah ne. Suka ja da Annabi har Allah ya saukar da aya wa man hajjaka fihi, har zuwa ƙarshe. Shi wannan sahabi yake cewa in alaktu, na tafi, fi wafdi Bani Amir, a cikin gungun jama'a ko kuma a cikin tawagar Banu Amir, ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, zuwa gurin manzon Allah, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Fa qulna, sai muka ce, anta sayyiduna, anta sayyiduna. Fa qala as-sayyidu Allah tabaraka wa ta'ala. Yace da muka tafi wurin manzon Allah, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, sai muka ce Manzon Allah, kai ne shugabanmu. Manzon Allah, kai ne shugabanmu. Anta sayyiduna, kai ne shugabanmu. Faqala, sai annabi ya ce, as-sayyidullahu tabaraka wa ta'ala. Shugaba na kowa da kowa da komai da komai shine Allah wanda ya tsarkaka kuma ya ɗaukaka. Me yasa annabi sallallahu alaihi wa sallama yake ƙoƙarin dakatar da su daga wannan kalma, ko kuma yake son ya hana su faɗan wannan kalmar? Saboda kalmar tana da faɗin ma'ana. Kuma as-sayyid ismun min asma'illahi ta'ala, suna ne daga cikin sunakan Allah Maɗaukakin sarki. Annabi yana jin tsoron kar ya bar su cikin faɗan sayyid ɗin nan cewa shugabanmu ya kai zuwa gaba su ɗauki matsayin Allah su bashi. Zuwa gaba za su iya ɗaukar matsayin Allah su ba manzon Allah. Alhali as-sayyid ko kuma as-siyada, idan aka ce as-siyada shugabanci, as-siyada mutlaqa, hunaka siyada mutlaqa wa hunaka siyada muqayyada. Akwai shugabanci wanda ke sakakke ne na komai da komai, wannan na Allah ne. Akwai shugabanci kuma wanda aka ƙayyade shi, aka iyakance shi da wani abu. To kaga shugabancin Allah na gaba ɗaya ne na komai da komai. Shugabancin manzon Allah kuma fa ƙayyadajje ne. Sakamakon haka annabi yake hana su cewa me sayyidu, ya ce musu as-sayyidullahu, as-sayyidullahu tabaraka wa ta'ala. Ai shugaba kan mai shugabanci na gaba ɗaya shine Allah wanda ya tsarkaka kuma ya ɗaukaka. Anan mai annabi yake toshewa? Annabi na toshe kafar shirka. Yana toshe me? Kafar shirka. Dan idan ya bari daga kalmar sayyid din ana cewa sayyid, daga ba za a bashi siyada irin ta Allah, za a bashi jagoranci irin na Allah, za a bashi matsayi irin na Allah. Wannan matsayin Allah daban, matsayin manzon Allah daban. Matsayin Allah daban, matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daban. Shi manzon Allah bawan Allah ne, annabin Allah ne, manzon Allah ne, sa'annan shugaba ne na mutane ranar tashin alkiyama. Kisa za ga ana annabi na hana a ce masa sayyid. Amma a wani gurin kuma annabi ya ce, ana sayyidu waladi Adam. Yace wala fakhara ko, kamar da za su yi Bukhari. Har ma yake ba da labarin abin da zai faru ranar gobe kiyama. Ya samu wannan shugabancin sanadiyyar me? Sanadiyyar ceto da zai wa wato mutane gobe kiyama. Wannan ash-shafa'atul uzma, ceto mafi girma da aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga sai ya kayyade shugabancinsa da ina? Wato ranan tashin alkiyama. Eh, a nan duniya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya da shugabanci akan dukkan kowa, amma annabi bai samu rayuwa da wasu jama'ar a lokaci ɗaya shugabance su ba. Amma a gobe kiyama fa za a tara su gaba ɗaya. Eh, za a tara su ne gaba ɗaya. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallama shi za a bashi wannan shafa'atul uzma din gobe kiyama, ceto mafi girma, wanda dukkan sauran waɗannan annabawan Allah, manzannin Allah da ka sani, za a kewaya su gobe kiyama, ba mai iya wannan ceton sai an zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shi manzon Allah kaga ai shugaba ne na mutane, dukkan halittun Allah shine shugabansu, shine sama da su, babu kamansa. Tun a duniya ɗin ma shi shugaba ne na dukkan halittu, amma ranan tashin alkiyama shugabancin nasa yafi bayyana. Saboda me? Saboda waɗanda suka rayu a gabanin shi suna da yawa wanda bai rayu da su ya shugabance su a lokacin ba. Da kuma waɗanda suka zo daga baya, amma gobe kiyama dukansu za a tara su ina? Qul innal awwalina wal akhirin Lamajmu'una. An gane? Saboda haka annabi yake hana su ce masa sayyid, dan yana gudun kar zuwa gaba abin ya ƙetare zuwa gaba shi matsayi na Allah, dan Allahu huwa sayyid. As-sayyid ismu min asma'illahi tabaraka wa ta'ala. Sayyid ɗin nan suna ne daga cikin sunakan Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka annabi ya hana su, wato annabi baya son su dinga faɗan wannan kalma ta sayyid ɗin gare shi. Wannan kalma ta sayyid, sai annabi yake ce musu as-sayyidullahu tabaraka wa ta'ala. To ka dubi manzon Allah fa sallallahu alaihi wasallam yana ƙoƙarin kautar da wani abun da za a yaba mishi na hakkin Allah a matsayin shi na nabiyullah rasulullah. Amma an waye gari wani tsumma, shirme, hayaniya, hayagaga, yana jin daɗin a dangana masa ma abin da ya fi wannan. A bashi hakkin Allah, shi yana so. A bashi matsayin Allah, yana so. Ya yarda a faɗi a roke shi, ya yarda a faɗi a yi masa sujada, ya yarda idan ana cikin damuwa a roke shi, ya yarda idan aka shiga halin niƙyasu a nemi agajinsa, ya yarda idan aka shiga halin damuwa ko halin bala'i a nemi tsarinsa. Ma'adallah, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana ce masa sayyiduna, yana ƙoƙarin hana a ce masa haka. Idan kawai ya fi son a ce masa me? A ce masa nabiyullah, a ce masa rasulullah, a ce masa Abdullah, Abdullah rasulullah, Abdullah rasulullah. Amma wani kuma shi da bai kai kwatan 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 ba ma kwatantawa da annabi sallallahu alaihi wasallam, daga cikin mushrikan wannan zamani, suna so su a ɗauki hakki ma babba na Allah a ba su, sun aminta saboda kafircinsu. Dan kafirai ne. Duk wanda ya da ɗauki hakkin Allah a bashi, ai kafiri ne shi, ba musulmi ba ne. To haka manzon Allah yake hana a ce masa as-sayyid. Saboda haka ko cikin salati wa annabi a ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Duk wani wanda kaje ya ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, to dan bid'a ne. Amma haka samu Ahlus suna cewa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ba, iya abin da annabi ya ce mu ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Da sauran ruwayoyi da suka inganta na salatin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma duk wani hadisi da ya zo akan cewa wai ana cewa sayyidu a cikin salatin annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ne mai rauni. Wasu ma hadisai a cikin ma hadisan ƙarya ne. Saboda haka annabi shi yakan ce wa kansa sayyid, kamar ya ce ana sayyidu waladi adam wala fakhara. Amma kai ba halin ka ce mene sayyidu, saboda bai ce ka ce masa sayyidu ba. An gane? Saboda haka daga cewa sayyiduna Muhammad ko sayyiduna anta sayyiduna, ce a as-sayyidullahu tabaraka wa ta'ala. Ba wai yana gwada annabi shi ba shugaban halittu ba ne, a shugaban su ne, amma yana tarewa ne dan kar a wuce gona da iri, dan kar a samu guluwi, a wuce iyaka wajen yabansa, wajen bashi wani abun nan wanda abin zai iya kaiwa zuwa ga daidaita shi da Allah. Ina fata muna fahimta. Saboda haka kai ma annabi ya zama abin koyi a gare ka. Duk sa'ilin da ka ji ana yabonka, ana kambama ka, to ka dinga dakatar da mutane daga wannan kambamawa. Da wannan kambamawa da yabawa har ma a kai ga manzilin baka abin da baka da shi. Ina fata muna fahimta. A zo a ce kai ne kaza, kai ne kaza, kai ne kaza, kai ne kaza, wanda da dama suna jin daɗin haka. Har ma a faɗi abin da ma mutum bai dace da shi ba. Eh, akan faɗi abin da mutum ya dace da shi, amma idan ba a jin tsoron wata fitina.
La'alla in aka gaya maka wannan abin da kake da shi na matsayi, wane kaza, wane kaza, ba zai iya kai ka zuwa ga jin kanka ka kai wani matsayi wanda la'alla matsayin zai iya kai ka ma daga ka kai matsayin Ubangiji. Wannan shirka da ake din ba da haka aka fara ba. Daga shehuna a ce maulana, a ce waye, a ce waye, a ce waye, suna yarda har ƙarshen kuma ya koma a ce Shehu Barhama Allah ne. Ku bar tambaya ko a bar tambaya, wallahi shehu ya fi Allah. Duk daga haka ke farawa. Shi yasa ake saddu zari'a, saddu zari'a, toshe ƙofar ɓarna, toshe kafar ɓarna. Na'am, saboda haka annabi yake cewa as-sayyidullahu tabaraka wa ta'ala. As-sayyid shine Allah wanda ya tsarkaka kuma ya ɗaukaka. Kun gane? Me ya bambanci tsakanin sayyid da as-sayyid? Idan aka ce sayyidun ba alifin ba lam, zai ɗaukan siyada muqayyada. Siyada muqayyada, jagoranci ƙayyadajje ko jagoranci wanda aka ƙayyade, wanda ke da iyaka. Jagora ne amma akan abu kaza, jagora ne akan abu kaza, jagora ne akan abu kaza, ko a ce shugaban mutanen guri kaza ko shugaban jama'ar guri kaza. Amma idan aka ce as-sayyid, as-sayyid wannan shine siyada mutlaq, ana nufin jagoranci sakakke wanda wa yake da wannan? Allah. Kuma dama as-sayyid din suna ne daga cikin sunakan Allah tabaraka wa ta'ala. Ina fata muna fahimta. Ba wai manzo Allah yana hana a ce masa sayyid saboda shi ba sayyidu waladi Adam ba ne. A'a, tawazu'u ne irin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan kuma da ƙoƙarin toshe kafar yi wa Allah shirka. Kaga mutane da yawa ba su da tawazu. Mutane da yawa ba su da me? Tawazu. Sau da yawa mutum ya fi son ma a shahara shi, a kambama shi, a yabe shi da nau'o'i daban-daban na yabo, har ma waɗanda za su iya wuce iyaka. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana matuƙar kulawa da kiyaye katanga da kuma ganuwar tauhidi kar a taɓo ta. Saboda aka taɓo tauhidi ba zaman lafiya. Wa qala as-sayyidullahu tabaraka wa ta'ala, wa qulna, sai muka ce, wa afdaluna fadlan, kuma manzo Allah kai ne mafifici mu wajen, wato mafificin mu wajen falala, kafi mu falala ya rasulullah. Wa a'zamuna qawlan, kuma annabi kafi mu a wajen menene? Wajen wadata. Kai ne mafificin mu wajen wadata. Daulan yakan iya ɗaukan wadata, daulan yakan iya kuma ɗaukan me? Girma. Kun gane? At-tawl yakan iya ɗaukan al'azma, at-tawl yakan iya ɗaukan me? Al-ghina. Ko ayoyin Alqur'ani in ka bibiya zaka samu. Allah madaukakin sarki ya ce wa man lam yastati minkum qawlan, ay wa man lam yastati minkum ghinan, wannan nufin wadata ne. Duk wanda bai samu damar wadata daga cikin ku ba, wa man lam yastati minkum qawlan ay yankiha al-muhsanati, har zuwa ƙarshe. Kaga wannan ya zo a ma'anar gina. Duk wanda bai samu wadata daga cikin ku ba, ya aure ƴaƴa mata katangaggu, har dai zuwa ƙarshe da wato bayanin da Allah madaukakin sarki yayi a aya. Kaga a nan ya zo da ma'anan wadata. Akwai kuma inda ya zo da ma'anan me? Girma. Kamar da Allah ce ghafiriz dhanbi wa qabilit tawbi shadidil iqab lit-tawl. Lit-tawl inna ana nufin bil madha? Wato dul azma, ma abucin girma. Kun gane? Saboda haka at-tawl yakan iya ɗaukan ma'anan girma, at-tawl yakan iya ɗaukan ma'anan me? Wadata. So a nan suke cewa manzon Allah wa a'zamuna qawlan, kai ne kafi mu wajen girma da ma wadata duka.